One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Assad ya tsere daga Siriya a yayin da 'yan tawaye suka karɓi iko na ƙasar. A yayin da 'yan tawaye suka mamaye babban birnin Siriya, gwamnatin Al-Assad ta kiɗime, inda rahotanni suka ce shugaban ƙasar ya shiga jirgin sama ya tsere zuwa birnin Homs. 'Yan tawayen Siriya sun ƙwace babban birnin Damascus, amma ba a san inda shugaban ƙasar Bashar al-Assad yake ba, a yayin da rahotanni ke cewa ya shiga jirgin sama ya tsere daga Damascus zuwa birnin Homs. A yayin da 'yan tawaye suka karɓi babban birnin, wasu rahotanni a shafukan sada zumunta na intanet na cewa Assad ya arce bayan gwamnatinsa ta rushe. Wasu shafukan intanet da ke bin diddigin tashi da saukar jiragen sama sun ce wani jirgi ya tashi daga filin jiragen saman Damascus, kuma daga bisani an hango shi ya nufi birnin Homs, kodayake daga nan ba a ƙara kallon ɗuriyarsa ba. Wasu rahotanni da aka wallafa a shafin X sun ce jirgin saman ɗauke da Assad. Kazalika akwai rahotannin da ke cewa jirgin ya yi ƙasa-ƙasa zuwa ƙafa 1,060 kafin a daina jin ɗuriyarsa, kuma an ce an ji yana wata tafiya da ba a sake ganinsa ba. Wakilin TRT World ya rawaito cewa Assad ya tsere zuwa Iran ko Rasha bayan 'yan tawayen sun ƙwace Damascus. 'Yan tawaye sun shiga tsakiyar birnin Damascus ranar Lahadi bayan gwamnatin Assad ta kasa kare kanta, daga bisani sun isa fadar shugaban ƙasar. TRT Afrika. To masu sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗora. Sunana Muhammad Nabilu Yanke Yanke. Mun gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.